Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'ummar musulmi. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai tarin albarka, channel na Hausa Home. Ga sababbin zuwa waɗanda ba su danna subscribe ba, su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, sannan da sun danna alamar ƙararrawar su danna na sama inda ya rubuta all, nan ne za su riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun sake su. A yau mun zo muku da labarin jarumar Kannywood Maryam Malika. Maryam Malika ta bayyana matsayin aurenta a yayin da take cika fom ɗin zama cikakkiyar 'yar Kannywood. Ga rahotannin labarin nan daga gidan channel na Hausa Home. A kwanan baya an samu rahotanni cewa auren Maryam Malika ya mutu, wanda jaridar Rariya da Maƙiya suka fara wallafa wannan labari. A cikinsu har da jarida ta Hausa Home sun wallafa wannan magana. Sai mijinta ya fito yana ƙaryata wannan batu, inda yake cewa auren na nan daren dam. Sai gahi kwatsam mun samu labari daga shafin jarumar Maryam Malika. Ta wallafa za ta fito cikin wani sabon fim mai dogon zango wanda kamfanin Sharif Studio ke gabatarwa, wanda Abdul M Sharif ne ma shugaban wallafa wannan fim mai suna Dogon Zango, wanda shafin Hausa Home ya kawo muku wannan labari. Sai gashi kuma yanzu ta watsa, yau ta wallafa hotuna cike fom wanda ya nuna cewa tabbas aurenta ya mutu. Ba ko ina ne ya nuna mana kan cewa aurenta ya mutu ba, sai wajen da ta cike fom aurenta ya mutu, shine wajen marriage status a wajen cike fom, inda ake sawa idan kana da aure ka sa married, idan baka da aure ka sa baka da aure, single. To jarumar ta rubuta a wajen marriage status, ta rubuta single, ma'ana yanzu ba ta da aure. To kaga duk wanda ya rubuta single a daidai wannan, ba yadda za mai aure ya zo ya rubuta single kasancewa yana da aure. To jarumar dai gashi nan, ku duba kan wannan fom ɗin, ga hoton nan za ku ga gashi nan Maryam Muhammad Malika, ga kwanan wata, ga sunan garinsu, ga sunan state nasu, ga sunan ƙasarsu, ga marriage status, ga.